Billahi samil alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, tashan Bakandamiya TV, inda muke kawo muku wannan shiri na Mambarin Ramadan, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine fitowa ta biyu a cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda a fitowa ta farko mun yi magana ne akan shi kansa watan Ramadana. Kamar yadda na faɗa cewa in za a yi magana akan azumi, to za a yi magana ne akan abubuwa guda biyu, akan watan da kuma azumi. Mun yi magana a taƙaice akan watan Ramadana da irin falalar da Allah ya yi masa. To yau za mu ɗora ne akan magana da take da alaƙa da azumin, amma ko da lokacin da muke magana akan azumi, to zai dinga taɓo yin magana akan shi kansa watan azumi. ‘Yan uwa, dukkaninmu mun sani azumi na watan Ramadan wajibi ne. Azumi za a iya kasa shi gida huɗu, ‘yan uwa. Azumin farko shine azumi na wajibi na farilla, wanda yake ɗaya ne ma daga cikin rukunan musulunci. Amma mun sani musulunci yana da rukunai guda biyar, ko kuma mu ce shika-shikai ko ginshiƙai guda biyar. Ginshiƙin farko shine kalmar shahada. Ginshiƙi na biyu shine sallah. Ginshiƙi na uku shine azumi. Ginshiƙi na huɗu zakka. Ginshiƙi na biyar aikin hajji ga wanda ya samu iko. To tunda azumi yana daga cikin ginshiƙai ko rukunai ko shika-shikan musulunci, kaga yin azumin watan Ramadan ya zama wajibi ne, tilas ne ga dukkanin musulmin da yake sharuɗan ibada ya hau kansa, wato mukallaf shine balagagge kuma mai hankali, da sharaɗin kuma ba shi da wani ciwo wanda zai hana shi yin azumin, ko kuma ba matafiyi ba ne. Domin matafiyi ko wanda ba shi da lafiya an yi masa uzuri ya sha azumin, amma daga baya a wasu ranakun bayan azumin ya wuce sai ya rama azuminsa. Don haka azumin farko shine azumi na farilla wanda ake yin sa a wannan wata mai albarka na Ramadan. Azumi na biyu shine azumi na kafara. Akwai laifuka ko kusakurai da mutum zai iya aikatawa, in ya aikata yanda zai ya kankare wannan laifin ya sauka daga kansa a wajen Allah shine sai ya yi azumi. Daga cikin laifin akwai kisa bisa kuskure. Sannan akwai wani laifin ko kuskuren kamar rantsuwa, mutum ya yi rantsuwa kuma yana so ya yi kari, to an sa shi ya yi azumi. To haka nan lokacin da mutum ya yi zihari, ya siffanta matarsa da babarsa, don yana so kuma ya koma ya ci gaba da hulɗa da matan nan tasa a matsayin mata, to shi ma sai aka sa ya yi kafara ta azumi. To kaga azumin kafara shine nau'i na biyu na azumi. Wanne ne nau'i na uku? Nau'i na uku shine azumi na bakance ko alwashi. Idan mutum ya ce in na samu abu kaza da nake fata, ni kuma na yi alwashi ko na yi alkawari ko na yi bakancan zan yi azumi kaza, wannan azumin ya zama wajibi a kansa. Saboda haka shine nau'in azumi na uku. Azumi na huɗu shine kuma azumi na nafila da kalolinsa baki ɗaya. Azumin nafila shi ma ya bambanta daban-daban. Akwai azumi kamar yadda ɗazu mun ambata na Ashura, akwai na Tasu'a 9 da 10 ga watan Muharram, akwai azumin Arafa, akwai azumin da ake yi a shaharullahi Muharram, ba iyakance ba. Akwai azumin da ake yi na kwana 6 a cikin watan Shawwal idan an gama azumin Ramadan. Akwai azumin da ake yi na Alhamis da Litinin. Akwai azumin da ake mai yawa mutum ya so a cikin watan Sha'ban, da kuma azumin da ake a ayyamul bid, ranakun haske. Ina ji su ne za su kama a kamar 13, 14, 15, na kyautata zato haka dai a jere dai suke. To duk waɗannan azumummuka na nafila ne. Akwai kuma mafificinsu ma, kamar yadda ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mafificin azumi na nafila shine azumin Annabi Dawud alaihi salam, wanda in yi yau gobe kuma sai ya sha ruwa bai yi ba, jibi kuma sai gata kuma ya huta. To waɗannan duk azumi na nafila da ake duk ɓangare ɗaya ne daga cikin ɓangarori huɗu na azumi da ake yin su. To ‘yan uwa, bayan wannan sai kuma mu dawo kan na farko, shine azumin Ramadan. Azumin Ramadan azumi ne kamar yadda muka ambata na farilla na dole, har ma idan mutum bai yi shi ba da gangan to Allah zai masa hukuma, za a masa azaba. Kuma idan mutum yana yin azumin ya sha ƙwaya ɗaya rak, to kafara ta kama shi. In ya sha da gangan zai yi kafara. Duk da cewa akwai magana akan cewa idan mutum ya karya azumi zai kafara ko ba zai ba, amma dai akwai karya azumin da mutum zai yi ta hanyar saduwa da iyali, ko in ce saduwa da mace alal umum. Wannan azuminsa ya karye mutlaƙan kuma sai ya yi kafara tunda nassi ya zo a kai. Amma yin kafara dan mutum ya ci ko ya sha ya karya azumi da gangan, to akwai maganganu na malamai a kai. Amma akwai abin da ya shahara cewa shi ma mutum zai yi kafara. To wannan shine azumin Ramadan. Azumin Ramadan, ‘yan uwa, ana yin 29 ko 60, ai ko 30, afuwa, 29 ko 30. Ana yin sa ne lokacin da aka ce an ga watan Ramadan. Idan watan Sha'aban yana 29 za a duba wata. In an ga wata a ranar, to washe gari ya zama 1 ga Ramadan, za a ɗau azumin watan Ramadan. In ba a gan shi ba 29, to za a jira har ya cika 30. To in fa ya cika 30, ko an gan shi ko ba a gan shi ba, to ya wajaba kuma a tashi da azumin Ramadan ranar da za a ce shine 31. Domin watannin musulunci iyakar ƙarshensu shine kwana 30. Suna yin 29, suna yin 30. Wannan shine azumin Ramadan, ‘yan uwa. Ana ɗaukan azumin Ramadan a ɗau niyyarsa tun da daddare. Lokacin da aka ce an ga wata da daddare, to a wannan daren mutum zai yi niyyar zai yi azumin Ramadan in ya kama 29, in ya kama 30. Amma abin tambaya a nan, ‘yan uwa, shine wannan niyyar ana furta ta ne a ce nawaitu siyami Ramadana a 29 yawman au 30 yawman, kamar yadda wasu suke faɗa? A'a, magana ingantacciya tabbatacciya, babu wata niyya da ake furtawa makamancin haka ko irin haka. Domin duk niyyar da ake ta ibada, ‘yan uwa, ana yin ta ne a zuciya. Malamai sun ce anniyatu mahallu halqalb, mahallin niyya shine zuciya. Lokacin da ka ƙudurci aniyar zaka tashi kai alola, to shine wannan niyyar ta. Sanda ka ƙudurci aniyar zaka tashi kai sallah, shine niyyar. Ba za ka shiga sallah ko alola ka ce nawaitu kaza da kaza. Haka annabi ya koyar, kuma wannan shine addini. Don haka azumin Ramadan mutum zai ƙudurci aniyar zai yi shi ne tun daga daren da aka ga wata. Shi yasa ma ba a yarda mutum ya kwana ba tare da niyya ba.
In dai Ramadan zai yi. In ba Ramadan ba ne, azumi na nafila za ka iya kwana ba niyya. Da safe za ka iya ɗaukar niyyar azumin nafila. Domin ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam wataran yana shigowa gida da safe, in ya tambaya ce, yaya, muna da abin da za mu karya mu sa a bakinmu? Idan aka ce masa ito, in aka ce babu, sai ce inni sa'i, da ni yanzu na ɗau azumi ne, azumi zan yi. Kaga na nafila ne. Amma na farilla tun a daren da aka ga wata mutum zai kwana da niyyarsa. Zaka wanda bai san an ga wata ba har bacci ya ɗauke shi bai tashi ba sai da safe, ba shi da azumin wannan rana. Sai dai malamai sun ce zai kame bakinsa saboda gudun keta alfarmar wannan wata mai daraja. In ya so, tunda bai sani ba a jiya, sai ya ɗau azuminsa a wannan rana ta biyu, in ba ganganci ya yi na samar da wannan mantuwar da kansa ba shi da laifi. To kaga ana kwana da niyyar azumin Ramadan. Ana ɗaukar azumin Ramadan ne tun daga dare, domin abin da ya sa na ce daga dare, ai idan alfijir ya keto to dare ya fita. Saboda haka da daddare lokacin sahur akwai wani lokaci da yake dare ya yi nisa sosai, ya kusa tafiya, kuma alfijir bai keto ba. To wannan lokacin shi ake kira waqtus sahar, lokacin yin sahur. Shi ne Allah yake cewa da wannan lokacin wa bil ashari hum yastaghfirun. Wato muminai na ƙwarai su a lokacin sahur shine ashar, wannan lokacin istighfari suke, suna ta neman gafarar Ubangiji. Shi yasa ma malamai suka fifita yin istighfari a wannan lokacin sama da duk wata ibada, domin ita Allah ya ambata. A wannan na karanto cikin suratul Zariyat. A cikin suratul Ali Imran farko farkonta ma Allah maɗaukakin sarki yana cewa allazina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Kaga anan ma Allah maɗaukaki ya ce wal mustaghfirina bil ashar, masu neman gafara da lokacin sahur. Wannan shine yan uwa, shi sahur din kansa ana kiransa sahur, ana nufin abincin da ake ci lokacin dan a ɗau azumi, kuma ana kiran lokacin shi kansa shi ma sahur. Duk ɗaya ne. In ka ce sahur kana nufin abincin akalatin sahur, abin da za ka ci dan sahur. In ka ce sahur kana nufin lokacin da za a ci abinci. To shi sahur ‘yan uwa sunna ce mai ƙarfi a cikin azumi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasahhar fa inna fi sahuri baraka. Ku yi sahur domin akwai albarka a cikin yin sahur. A nan nake kira ga ‘yan uwa da Allah ya sa ba sa yunwa ba ta damunsu a lokacin azumi, sai su ji ba sa sha'awar su sahur, za su ringa yin azuminsu suna wucewa kawai. Yana da kyau don neman albarkar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai ta a cikin sahur, mutum idan ya zo zai azumi sai ya sahur. Kuma wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yi sahur ko da ta hanyar kurɓar ruwa ne. Idan ma mutum ba zai ci abinci ba, ba shi da buƙatarsa, to ko ruwa ne ya kurɓa kai, ko dabino ne mutum ya samu ya tauna, ya dai ci wani abu wanda zai samu ladan wannan sahur ɗin da ake ba wanda suka yi. Domin a cikin wata falala ta Allah, wanda yi sahur ɗin ma sai Allah ya ba shi ladan. Don azumin ka kana so ya zama cikakke ta ko ina ka haɗe ladan da ake samu, ka yi sahur, kuma an gama ka yi buɗe baki. Duk wannan ya zama ka tattara kowane lada da yake cikin azumi, ka kwashe kayanka ba abin da ka rage. Yan uwa, wannan fitowar ma za mu taƙaita ta a nan, muna cikin magana akan yin sahur. Insha Allahu fitowa ta gaba sai mu ɗora Daga inda aka yi sahur aka ɗau azumi har kuma iya inda muka samu muka tsaya. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata azumi mai albarka. ‘Yan uwa, ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka ta Bakandamiya TV a cikin wannan shirin namu na Mambarin Ramadan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.